Imamu Malik wata rana yana karantar da ɗalibansa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kunama ta yi masa harbi 16, sai dai aka ga yana gumi, fuskarsa ta canza, yana motsi, amma bai yanke hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda girmama Annabi. Kafin mu wuce wannan gabar, tunda muna karatu ne a mazhabin Imamu Malik, yana da kyau mu ɗan san kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik. Wane ne Imamu Malik? In mun ɗauko daga sama, Abu Amir, kakansa na biyu, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya je dukkanin yaƙoƙa, duk yaƙin da manzon Allah ya je, Abu Amir ya je yaƙi ɗaya ne bai je ba. Wannan shine kakan Imamu Malik na biyu. Shi Abu Amir ɗin nan sahabin Annabi, sai ya haifi Maliku, ba Imamu Malik wannan ba, Maliku kakan Imamu Malik. Shi kuma Malikun nan tabi'i ne, kuma yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Shi Maliku sai ya haifi Anas, baban Imamu Malik. Shi Anas ɗin nan tabi'i ne kuma faƙihi ne. To shi Anas shi ya haifi Imamu Malik, ma'ana Imamu Malik da muke faɗa sunansa sunan kakansa ne. Kuma mutum biyu na ukun sahabin Annabi ne. To sai aka zo kan Imamu Malik. Imamu Malik ya zauna a cikin mahaifiyarsa, wasu sun ce shekara 3, wasu sun ce shekara 2. Kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik, ana cewa Maliku hujjatullahi ala khalqihi, shi hujjar Allah ce a bisa halittarsa, har abokanansa ma'ana almajiransa irin su Imamu Shafi'i suna masa kirari. Imamu Shafi'i yana cewa wani abin da na faɗa idan Allah ya tambaye ni sai in ce a wajen Maliku na ji. Saboda haka shine Maliku hujjatullahi ala khalqihi. Shi tabi'i ne, a tabi'ut tabi'in ne. Kakansa na biyu sahabi, kakansa tabi'i, mahaifinsa tabi'i, shi kuma tabi'ut tabi'in irin su Imamu Shafi'i. Suna matsayi na uku kenan. Matsayin sahabbai lamba ta 1, tabi'ai lamba ta 2, mahaifinsa da kakansa. To sai aka zo kansu lamba ta 3, tabi'ut tabi'in. Imamu Malik wata rana yana karantar da ɗalibansa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kunama ta yi masa harbi 16, sai dai aka ga yana gumi, fuskarsa ta canza, yana motsi, amma bai yanke hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda girmama Annabi. Da aka gama karatu sai Ibn Wahab ya tambaye shi, ya ce, ya Imamu, yau na ga kana cikin wani hali. Ya ce, ai kunama ce ta yi min harbi 16, kuma ina jin tsoron yanke maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don Allah, harbin kunama 16 nan, idan za a mai da shi dafin maciji, ka san dafi nawa zai zama? Sannan kuma yau wataƙila kana majalisi, idan cinnaka ya yi maka harbi 3 sai mutane sun gane, amma Maliku kunama fa, Dafi irin na kunama, amma sai da ta yi masa harbi 16, amma bai canza daga karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan kaɗan daga cikin tarihin Imamu Malik kenan. Saboda wani yana karatu zai samu Anas ibn Malikin, Anas ɗan Malik, zai samu Malik ibn Anas, baya iya bambantawa. Saboda haka Anas ɗan Malik baban Imam Malik ne. Anas ɗan Malik baban Imam Malik ne, an kira babansa da kakansa. Idan ka ji kuma kamar yadda a nan yanzu muka karanta a Malik ibn Anasin, Malik ɗan Anas, to shine wannan Malik shahararre kenan.